Masu kallon da sauran mu a nan gidan talabijin da farin wata shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Zamfara da Katsina da Sokoto da birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da muka gayyato masu ruwa da tsaki akan al'amuran Najeriya domin yin tsokaci akan nasarori da ƙalubale da gwamnatin baya ta fuskanta da kuma irin canji ko gyare-gyare da ake ganin za a samu akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wanda ya karɓa daga shugaba Muhammadu Buhari. Za mu da hankali ne a tattaunawar nan da za mu yi da gwamnan jihar Zamfara, Dr. Lawal Dare, akan abin da suka shafi tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma rashin aiki, matsalolin da gwamnatin shugaba Buhari da ta Tinubu suka ce za su tunkara domin su kawo canji da sauyi akan rayuwar al'ummar Najeriya. Dr. Lawal Dare, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Barka, Malam Umar Faruk.
Daman kusan kowace gwamnati ta zo tana zuwa da alƙibla na cewa za ta kawo canji a lalurori ko matsalolin da suka zama tarnaƙi ga al'ummar Najeriya. Kusan shekaru 15 zuwa 20 da suka wuce, matsalolin tsaro, cin hanci da rashawa, matsalolin taɓarɓarewar tattalin arziki su ne gaba-gaba, kuma kusan duka gwamnatocin nan da suka gabata suke cewa za su yaƙa. In muka ɗauki matsalar tsaro alal misali, kana ganin an doshi gyara ta daga inda shugaba Buhari ya karɓa, domin shi ma ana ganin ba a samu sauyi ba daga abun da ya faru da Jonathan, har ma wasu na cewa gara ma gwamnatin Jonathan akan matsalolin tsaro bisa ga ta shugaba Buhari?
To, alhamdulillahi Umar, yan uwa, assalamu alaikum. Lallai lokacin da muka fara fafutukan neman wannan mulki, alƙawuran da muka yi ma al'umma, ballantana ma mu a Zamfara, akan cewa za mu yi ƙoƙari da yadda za mu kawo tsaro insha Allah, shine abu na farko wanda idan babu shi kusan babu abin da za a yi a wannan jiha ko kuma a ƙasa baki ɗaya. Na biyu, mun yi alƙawura akan cewa za mu inganta ilimi, wanda kusan abin da kowa ya sani ne a maganar ilimi a Zamfara mu ne na ƙarshe. Muka yi magana kiwon lafiya, muka yi maganar masana'antu da tattalin arzikin ƙasa. To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani ne, Zamfara kusan shekara 12 tana fama da matsalar tsaro, wanda abu ne wanda muka gada. Abin da ke faruwa, kamar yadda mutane suka sani, shine gwamna shine chief security na jiha. To amma sai zamanto bai da ƙarfin da zai ce ko kuma a ce yana da 'yan sanda ko sojoji wanda zai iya ba su umarni akan sai abin ya kamata. Wannan abu ne sai gwamnatin tarayya ta yi, shine kawai za a iya samun sauƙi. To bayan Allah ban wannan mulki, na je wurare daban-daban a nan Abuja. Na samu Ribadu, wanda yake shine coordinator na security baki ɗaya, National Security Advisor. Na je na ga Chief of Army Staff, na ga duk wanda ya kamata an gani don in ƙara kai koke na bisa ga irin matsalolin da al'umma suke fuskanta na wajen tsaro a jihar Zamfara, wanda dukansu sun yi alkawarin cewa za su taimaka, wanda kuma na gaya ma al'umma ga irin tsare-tsaren da za mu yi da taimakon gwamnatin tarayya da taimakon Ubangiji don kawo ƙarshen wannan matsaloli. To sai zamanto sojoji suna bakin ƙoƙarinsu, 'yan sandan su ma bakin gwargwado, har da 'yan sandan farar kaya duk suna abubuwa da kama, wanda mun nemi ko kuma zan ce mun fuskanci wannan abu haikan tsakani da Allah akan cewa za mu yi duk abin da za mu yi. Sai zamanto mu muna namu, sai kuma wa'ansu suna nasu, wanda idan za ka iya tunawa cewa na yi koke dan na farko na ce ni gwamnati na ba za ta yi sulhu da 'yan ta'adda ba, dan babu dalilin da za ka yi sulhu da shi, dan duk yanda ake babu yanda za ka gaya min cewa ɗan ta'adda ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai idan gwamnatin nan ba ta dama yin abin nan ba. To na tsaya kan bakana, sai ya zamanto na samu labari da farko akan cewa wasu sun shigo cikin jihata suna tattauna da 'yan ta'adda akan za su yi sulhu da su, wanda ya kamata a ce ni a matsayina na gwamna a sanar da ni. To ba ni ma, akwai sauran jami'an tsaro kamar shi kwamishina na 'yan sanda da shi wanda yake in charge of DSS na fararen kaya, duka ba wanda ya sani. Na koka na ce to ina son a bani bayani, shin ya za a ce wasu sun zo suna tattauna da 'yan ta'adda Ni a matsayin na gwamna ban sani ba, bai kamata ba. Wanda kusan ya nuna kamar cewa akwai wata maƙarƙashiya da ake so a yi don me, don kan mu samu nasara akan wannan yaƙi da muke.
To amma idan akwai wannan takaddama tsakanin ka da gwamnatin tarayyar Najeriya dangane da sha'anin tsaro da yin sulhu da 'yan ta'adda, wanda kai tun farko ka fito ka ce baka yadda ba, shin za a iya cewa an doshi samun canji tsakanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da kuma ta Bola Ahmed Tinubu akan samar da tsaro a arewacin Najeriya, musamman a jihar Zamfara, jihar da ita ce kan gaba ta yi kaurin suna akan matsalar tsaro?
To a gaskiya Umar, a dai yanzu ban ga wani canji tsakanin gwamnatin Buhari da wannan gwamnati ba akan maganar tsaro. Sai dai sun yi alkawarin akan cewa suna shiri, mu ɗan ba su lokaci, akwai abubuwan da suke yi wanda idan sun gama za mu ga canji.
To wannan canji ko shirin canji da suka ce maka suna yi bai zama na kasu ba idan aka yi la'akari da cewar sun tura ana sulhu da 'yan ta'adda da kace kai kanka a matsayinka na gwamna baka sani.
Shi yasa na fito na yi tambaya, na ce ina son a bani bayani me hujjan yin wannan abubuwan, wanda har yanzu ba a bani wannan bayani ba.
To yanzu wani mataki za ka ɗauka?
Matakin da na ɗauka yanzu a jihata shine ina nan na ɗauki 'yan jihar Zamfara wajen su 30,000 a ƙananan hukumomi 14, wanda yanzu haka a wannan satin za su fara training. In sun gama training ɗinsu, za mu ba su bindigogi da duk wasu abubuwan kariya wanda za mu tura su duka wannan ƙananan hukumomi 14 don su fara kare rayukan al'umma. Shine mataki na farko da kuma zan ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya ɗin kan ta shigo cikin wannan abu kamar yadda suka yi alkawari cewa za su kawo tsaro a wannan ƙasa tamu da kuma wannan jiha tamu ta Zamfara da abin da ya addabe mu.
To kana ganin kamar wannan horon da kuma aikin shi kansa na samar da tsaron da waɗannan 'yan sa kai da gwamnati ta shirya za su yi aiki da jami'an tsaro kamar 'yan sanda da sojoji da civil defense da dai sauransu?
Ko yanzu waɗanda za su horatar da su akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai 'yan sandan farin kaya da civil defense. Kuma duk waɗannan abubuwan in ma sun gama training ɗin da irin motocin da za mu ba su da mashin da makamantansu, za mu haɗa su da waɗannan jami'ai. Abin da ya sa kowane local government mun ɗauki yaran wannan local government don su suka san lungu-lungu, su suka san mutanen nan, su suka san me ya kamata a yi.
To amma ai zai kasance kamar ana gudu da sosa duwawu kenan idan ku kuna yaƙi da 'yan ta'adda, kuma gwamnatin tarayya ko wakilan gwamnatin tarayya su kuma suna sulhu da 'yan ta'adda, kamar abin da babu kan gado kenan ko?
Ito amma ai kaji sun fito sun ce su ba sulhu suke yi ba da farko, cewa maganan ba haka mai. To amma mu kuma sai muka ba su hujja akan cewa lalle ga hujjojinmu, wanda kuma duk duniya ta gani akan cewa eh, an yi wannan. To saboda haka tunda mun kai kukanmu, yanzu muke jira, kuma sun yi alkawarin cewa za su taimaka idan sun gama shirinsu. To za mu ci gaba da tunatar da su akan wannan alkawari da suka yi, amma duk da haka ba za mu zauna mu ninke hannunmu ba muna jira sai sun zo. Shine babban dalilin da ya sa muka kafa namu wanda muke tunanin cewa za su taka rawar gani na kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu insha Allah.
To a duk inda ake ta magana sulhu, ko a baya ana magana baiwa 'yan ta'adda kuɗaɗe ne, kuɗaɗe kuma wanda gwamnatocin waɗannan yankunan masu fama da ta'addanci sun kashe kuɗaɗe da yawa gurin yin sulhun nan, amma an gani cewa sulhun nan bai yi albarka ba saboda gwamnatoci wasu kamar na Katsina da na Kaduna lokacin El-Rufa'i da Masari sun fito fili sun yi irin wannan matsayi naka, bayan shi Masari har cikin dazuzzuka ya je ya tattauna da 'yan ta'addan nan cewa kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba. To ya za a yanzu a waɗannan kuɗaɗen da watakila ake zargin su ne za a ba 'yan ta'adda ko za a riƙa kashewa domin su rage kai farmaki, idan kuma jami'an soja na sama da na ƙasa ana fata a ji suna ci gaba da musu ruwan bama-bamai a yankunan da ake ta'addancin tsakanin Zamfara, Katsina da kuma Kebbi har Kaduna?
To Umar, duka wato wannan abubuwan al'ajabi ne a gare mu, balle mu shugabanni. Wasu abubuwan ma in ka gani ba sa faɗuwa, amma duk da haka kamar yadda na ce, gwamnatin tarayya muna ba su haƙƙinsu don suke da 'yan sanda, Suke da sojoji, suke da civil defense. In sun yi, alhamdulillah, za a gani. In ma ba su yi ba, za a gani. Amma mu dai ga hanyoyin da muka fara bi na ga tunaninmu zai kawo sauƙi ga al'umma. Saboda haka za mu ci gaba da shirinmu, su ma kuma za mu ci gaba tuntuɓar su akan alkawarin da suka yi har mu samu maslaha a tsakaninmu, insha Allah.
To amma babban kwamanda na hafsoshin tsaro da sauran jami'an tsaro a Najeriya shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kana ganin da sanin shi da amincewar shi ake magana wannan sulhu, ko a wasu sun amfani da ikonsu ne a matsayin jami'ansa domin su yanke wannan shawara?
To, a gaskiya ba zan iya yanke hukunci a wannan ba. Kamar shekaran jiya da muka je Villa, na gaya mashi akan cewa na yi ta ƙoƙarin in gan shi don in gaya mashi irin matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara, amma an toshe hanyar da zan gan shi. Sai ce mun a gaskiya shi bai sani ba. Na ce ina da hujjoji na akan cewa na yi in gan shi don in gaya mashi irin matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara, wanda ko ya sani ko bai sani ba. To kaga ba zan ce lalle lalle ya sani ba, amma ya ce min in magana da chief security officer ɗin shi akan cewa zai ganni don mu zauna mu tattauna, ya ji irin matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha tamu. To idan wannan lokacin ya yi, shine zan iya sanin akan cewa ko ya sani ko kuma bai sani ba.
Yanzu mu leƙa maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Kusan kamar da na faɗa tun farko, gwamnatin shugaba Buhari tana maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, gwamnatin Tinubu haka ma ita ma ta ce za ta ɗora. Amma mutane da dama ba su gamsu cewa yaƙi da cin hanci da rashawa ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba, ƙarƙashin jagorancin su Ibrahim Mustapha Magu, ya wani tasiri, ya yi wani albarka a cikin Najeriya ba, har ana cewa ma gara gwamnatin Jonathan da ta shugaba Buhari. Kuma kai kana cikin ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗanɗana kuɗa su a hannun EFCC lokacin Ibrahim Mustapha Magu, don na tuna a nan kafar rediyo da TV namu mun sha magana akan ɗauki ba daɗi da aka yi ta tsakaninka da su wakilan Ibrahim Mustapha Magu dangane da maganar cin hanci da rashawa. Bisa ga kamun ludayin da Bola Ahmed Tinubu ya fara, kana ganin za a ga inganci yaƙi cin hanci rashawa ƙarƙashinsa idan aka kwatanta da gwamnatin Muhammadu Buhari?
Alhamdulillah, Umar, kafi kowa sani irin badakalar da aka yi a lokacin da Magu yake jagorantar wannan hukuma ta cin hanci da rashawa wanda yake a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akan irin abubuwan da suka shimfiɗa na zalunci, wanda a lokacin in dai ba wai kai ko kana fatin su ba ko kuma akwai wani alaƙa, in dai Allah ya maka arziki kawai kai ɓarawo ne, ba ma a bi ƙididdige a gashin ta ina ka samu wannan kuɗi. Kawai in dai Allah ya rufa maka asiri kai ɓarawo ne. Wanda yake kamar yadda ka sani kuma kowa ya sani, mun yi gwagwagwa da wannan mutane a lokacin da suke zargi na akan na yana abu wanda ba daidai ba, wanda ce ni kuma ban yadda ba, dan na san har ga Allah akan gaskiya nake. Wanda a lokacin ne muka je tun daga kotu ta farko har kotun Allah ya isa, kuma duka a kotun nan tun daga ta farko, ta biyu har ta ƙarshe na yi nasara. Bayan na yi nasara ɗin ma suka ƙi su mai da mun kuɗi na, sai na ƙara kai su kotu. Bayan kuma na kai su kotu, na ƙara kai su kotu akan cewa sun ci zarafi na, sun ɓata mun suna, saboda haka ina neman diya, wanda kuma sun biya wannan diya har dai ƙarshen wannan magana da ta wuce. To a gaskiya magana cin hanci da rashawa a yanzu dai ni ban ga muna kan hanya ba, saboda yanzu idan ka duba irin abubuwan da ke faruwa, ni dai musamman a jihata, da ya kamata a ce an yi wani abu wanda duk duniya za su gani a san cewa eh, magana cin hanci da rashawa da gaske. Ka duba yanzu irin Zamfara, irin bala'in da muke ciki, irin yadda muka samu wannan jiha, irin abubuwa da aka yi wanda yake ma ba za ka iya ba da misali ba. Amma yau me ke faruwa? Wanda ya tafka wannan ɓannar yau minista ne. EFCC ta zarge shi akan cewa akwai kuɗi wajen fiye da biliyan 70 da ya hau kansu, ya rubuta ciki a kansu, ana binciken shi. Amma me ya faru? Wai shi ne zai je kotu. Ta za a kana gwamna ko kaya gwamna, wai ka je ka kai hukumar da za ta bincike kara cewa ba ta da hurumin da za ta bincike ka? Ashe akwai abin da ka tafka kenan.
Idan ba haka ban ga dalilin da zai sa ka ce ba za a bincike ka ba.
To amma idan babu kotun da ta tabbatar da zarge-zarge a kan shi na cewa ya yi wannan ta'asar, kana ganin shugaba Tinubu zai amfani da sojoji ya hana shi mukami?
Shin Umar, amma bari na farko dai an kai shi kotu, da aka kai shi kotu kuma an yi bincike kuma an tabbatar da cewa wa'annan kuɗin ya karɓe su ba a kan ƙa'ida ba. Amma a lokacin yana gwamna, tunda yana gwamna yana da kariya, ba za a iya mashi komi ba. A bari sai ya sauka. Ai ka san lokacin da ya sauka nan ya aka dinga takon saka da shi. Sun neme shi akan cewa ya zo ya ansa wannan zargin da aka yi mashi. Amma me ya faru? Ya gudu ya tafi Cairo. Da ya je gama duk abubuwan da zai yi, ya yi 'yan kulle-kullen shi, shine kuma ya dawo ya shiga cikin ƙasar nan, ana ji ana gani, ba kuma wanda ya taɓa shi. To akwai gaskiya a wannan abu? In har gaskiya ne, su bar shi ya je ya kare kanshi akan cewa tuhuman nan da ake mashi ba gaskiya ba ne ba. Ai ni na je kotu kuma ban taɓa barin ƙasar nan ba lokacin da aka yi zargin wannan. Sai da na tabbatar da cewa duk abin da suke so na ba su, duk abin da ya kamata a yi na yi.
Yanzu kana ganin idan tafiya ta yi tafiya, watakila in shugaba Tinubu ya fahimci badakalar da ke da baibaye da magana shi wannan minista nashi, zai haɓasa abin da ya kamata ya bar dokar ƙasa ta yi aikinta, ko kuwa a'a, wanda aka naɗa shugabanci hukumar EFCC yanzu da ake cewa shi ma ba tsarkakakke ba ne bisa ga dokoki na Najeriya, bai cancanci a bashi wannan mukamin ba. A kwamitin da aka kafa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ayo Salami ya tuhume shi da badakala irin da aka yi wa Magu, amma aka bashi wannan mukamin. Kana jin yanzu da yake shine shugaban gurin nan zai abin da ya kamata na yakar waɗanda shugaba Tinubu baya so a yaƙa idan har bai so a tuhumi?
Umar, ko da ma zai yi ko ba zai yi ba, ni ga tunanina tunda har an fito an zargi wannan mutum, ya kamata shi shugaban ƙasa ya shiga cikin al'amarin, ya bar hukuma ko kotu ta yi aikinta. Alabashi a bari kotu ta wanke shi. To amma idan an hana, bacin haka ma har an zo an bashi minista, me ake so a nuna mutane? Cewa kowa ma ya zo ya ɓanna ya yi abin da ya ga dama, ba abin da zai faru gare shi. Saboda haka ko wannan sabon shugaba na EFCC idan yanzu ya ce zai yi, idan daga sama an ce mashi kai ya zai yi.
Wato kai a taƙaice dai kana ganin kamar shugaba Tinubu ba zai yaƙi cin hancin rashawa kamar yadda ake fatar ya yaƙa ba fiye da abin da shugaba Muhammadu Buhari, wanda shi kan shi duk da alƙawuran da ya ana ganin da walakin goro a miya irin yadda gwamnatin shi ta yaƙi cin hanci da rashawa.
To, ba zan iya yanke hukunci yanzu ba, saboda kusan yanzu wata nawa kenan, wata 5 da aka kafa wannan gwamnati. Kuma mutane suna nan suna kai koke-kokensu kan irin almundana da ake na kuɗaɗen al'umma da makamantansu. Sannan ka san abin da ya faru da Abdulrashid Bawa, shi tsohon shugaban EFCC, tsakanin shi da gwamnatin tarayya. Wannan kuma duka-duka yau kwana nawa da aka naɗa shi. Saboda haka za mu ba su dama mu ga wani irin rawar gani za su taka akan maganan cin hanci da rashawa. Idan ba su ba, ai za mu gaya ma duniya a lokacin nan muna da hujja. To amma ni dai kira na shine cewa duk wani wanda aka zarga da yayi wani abin da ba daidai ba, ya kamata gwamnati ta bari ya je ya fuskanci hukuma, ya wanke kanshi da kanshi.
To kafin mu je hutun rabin lokaci, Gwamna Dauda Lawal, ina so ka duba akwai wani canji ko wani bambanci da ake fata a gani a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan sha'anin tattalin arziki in ka kwatanta da abin da ya karɓa hannun shugaba Muhammadu Buhari, wanda magana bashi dai tana nan, karewa darajar naira da rashin ayyukan yi da dai matsaloli barkatai waɗanda janye tallafin man fetur da Bola Ahmed Tinubu ya sai kamar ya ƙara tsunduma ƙasar cikin lalura maimakon ya fidda ta bisa ga tsarin da shi ya fitar.
To Umar, idan ka duba abubuwan da ke faruwa yanzu a Najeriya kan maganar tattalin arzikin ƙasa, abu ne wanda yake damu kowa. Don me? Mun san irin wahalar da muka yi a ƙarƙashin Muhammadu Buhari, mun san irin basussukan da aka ci da kuma irin ayyukan da aka yi, wanda idan ka duba kuɗin da aka ci bashi da aikin da aka yi ba ka ma iya kwatanta su. To, ga tunaninmu shine za a samu ingantaccen canji wajen tattalin arzikin ƙasa da gwamnatin shi Ahmed Bola Tinubu. Kamar yadda muka sani, maganar cire tallafi na man fetur abu ne wanda ya kamata da an zauna an tattauna kafin ma a yi a ga cewa to shin idan an yi Wace hanyoyi ne za a bi wanda za a taimaka ma al'umma yadda ba za su ji raɗaɗin sosai ba? To sai aka yi shi da hanzari. To ko da yake an yi shi da hanzari, da ya kamata ga tunaniya shine a samu ƙwararru, a haɗa tim na masana tattalin arzikin ƙasa su zauna su yi bincike, su fito da hanyoyi daban-daban wanda za a ga yadda za a taimaka ma al'umma baki ɗaya, wanda zai kawo ci gaba a wannan ƙasa tamu. To sai zamanto kusan har yanzu dai ba a haɗa irin wannan tim ba, wanda abu ne muna kira gwamnati akan cewa ya kamata a yi gaggawa a samu ƙwararrun masana akan tattalin arziki wanda za su dubi matsalolin nan da 'yan Najeriya suke fama da shi don kawo sauƙi ga al'umma. To ni na gani shi ne kusan abu na farko wanda za a yi. Da in ka duba ko lokacin Abacha me ya faru tsakanin, in ka duba naira da dala lokacin Obasanjo, aka ga irin tim ɗin da ya kawo su Okonjo Iweala, su Obi, su Nasiru El Rufai da duk makamantansu, da kuma Central Bank, wanda wannan tim ne sun san me suke yi, sun yi abin da ya kamata, kaga mun samu ci gaba wannan lokaci. To abin da muke sa ran ya kamata shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi kenan da gaggawa don kawo sauƙi ga al'umma, wanda idan ba a yi ba wallahi ba abin da zai canza, sai dai mu ƙara dulmiya cikin wannan bala'in da muke fama da shi.
To abin da ke bayani wanda mutane da yawa ƙwararru suka yi magana a kai shine shi kan shi shugaba Muhammadu Buhari yana da irin wannan kwamiti ko tim na ƙwararru akan sha'anin tattalin arziki, amma bambanci shine bai yi aiki da su ba. Waɗanda ya ba amanar su gudanar ko sa ido kamar ba su yi abin da ya kamata ba.
Umar, akwai bambanci tsakanin a ce wannan minista na finance ne, wannan minista na budget ne, wannan central bank governor ne. Akwai, ban san da Hausa mai ake ce ba, akwai fiscal policy. Fiscal policy dama wannan tsari ne na gwamnati na tarayya da za ta zaɓi ƙwararrun mutane wanda ba wai lalle sai central bank governor ba ko minista na budget and planning. A'a, wa'ansu masana ne, tim ne daban wanda su aikinsu su ga meye tsarin gwamnati, sannan menene tsarin central bank, su haɗa guda biyun nan su ga in an haɗa duka guda biyu shin za su yi tafiya daidai.
To amma abin da ake fata shine shi Bola Ahmed Tinubu da yake ana ganin shi na da kwarewa ta magana tattalin arziki, irin abubuwan da yana gwamna a jihar Legas da arzikin da ya tara da sauransu da sauransu. An zo mafi yawan waɗanda ake kawo wannan yanzu ƙarƙashin shi ana ganin zaɓaƙurai ne, ana nuna sun shahara akan magana tattalin arziki, amma kuma sai har yanzu kai kana ganin ba a kai gaci ba, kuma kamar ba a ma hau hanyar da za a yaƙi matsalar tun da darajar naira ta yi ci bayan da bata taɓa yi ba tun da aka kawo Najeriya nan ko?
A gaskiya Umar, ba a riga an haɗa wannan ƙwararren tim ba har yanzu. Wato kusan abin da ke damun mu a ƙasar nan shine ko komi muna yi ne da son rai da son zuciya. Mun san irin mutanen da ya kamata a ɗauko a sa su gaba don kawo wannan canji, amma sai ga saboda siyasa ba a ba su ba, ko saboda ba sa wannan jam'iyya ba a ba su ba. Kaga inda muka bambanta da America kenan. A America yau idan ana campaign akwai Democrat, akwai Republicans, amma da an ce maka an ci gwamnati to wannan bambancin ya fita, sai dai tunanin America, America, America. To ya kamata mu ɗauko wannan darasi cewa idan an gama yaƙin zaɓe aka samu gwamnati, to maganar fati ba shi ba ne ba, maganar wane ne ƙwararre wanda aka san cewa zai taka rawar gani kawo canje-canje da sauƙi ga al'umma. Abin da ya kamata mu yi kenan, kuma har yanzu ba a yi shi ba. Kuma idan ba a yi ba, ba za mu fita cikin wannan bala'in ba. Ai ba wai babu su ba ne ba, akwai su, ko mu mun san su, 'yan Najeriya sun san su, kai ma ka san su.
Shirin canji da gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu da kuka kamo mu ne muna tare da Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara. Idan muka dawo hutun rabin lokaci za mu tsunduma mu ji abubuwan da gwamnatinsa ta gano akan taɓargaza da badakala da ake zargin tsohon gwamnatin ta girka, wanda har yanzu hukumomin bincike-bincike ba su fara ɗaukar matakan da zai kai ga karɓowa jihar kuɗaɗen da ake zargin an wawura ba. Sai a dakace mu.
Kafin.
'Yanci dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin, kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu 'yanci. Makasudin samun 'yanci da dattawa suka dafa aka yi shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision bakwai da ke jihohi bakwai da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zabin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji 'yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san 'yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan mun gadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Vision da Farin Wata sha kallo.
Tuma da shirin Canji da Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tare ne da Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara. Kafin mu je hutun rabin lokaci, mun fara tunanin gwamnatin ka yanzu ta gano abubuwa da yawa na asha da ake zargin tsohon gwamnatin ta kafa, har ma ana ƙoƙarin a bincika, amma har tuhumar tsohon gwamnan, amma Bola Ahmed Tinubu ya bashi mukamin minista. Ana tsammanin shin magana za ta dawo ko kuwa ta sha ruwa? Amma kafin gaskiya ta bayyana akan wannan, a takamaimai menene ka gano wanda ya saba hankali akan magana cin hanci da rashawa da kake ganin akwai hujja hukumar EFCC da ta zargi tsohon gwamnan da yin sama da faɗi da naira miliyan 70,000 a lokacin da yana gwamna?
To Umar, a maganan ma wai naira biliyan 70 wasan yara ne bisa ga mu abin da muka gani da irin badakalar da aka yi. Na farko yana son gaya maka cewa da muka anshi wannan mulki May 29, mun tarar dai ana bin, ko in ce ma'aikata suna bin gwamnati albashi na wata 3.5 da ba a biya ba. Mun samu babu ruwan sha a cikin garin Gusau fiye da wata 5. Mun samu 'yan makarantarmu 'yan secondary school ba su rubuta jarabawar WAEC da NECO ba kusan fiye da shekara 3. Waɗanda suka rubuta certificate ɗinsu an hana su. Mun samu cewa akwai yaran da aka ɗauka haka su karatu ƙasashen waje irin su Cyprus, India da Sudan suna galabaita. Mun samu matsalar tsaro ta kai ko ina fiye da yadda ake misali. Kai lokacin da muka anshi wannan mulki, mun tarar cewa NEPA tana bin mu biliyan 1.200, NECO tana bin mu biliyan 1.800, WAEC tana bin mu biliyan 1.600 da wani abu, banda maganar ma'aikata. Pension ka da muka bincika cewa an anshi kuɗin pension an kashe, yanzu haka pensioners da ke Zamfara tsakanin ƙaramar hukuma da state suna bin mu biliyan 13,600 da 'yan kai. Abin da ka sani ne, yau a cikin garin Gusau babu titi guda da za ka iya tafiya a kan shi 200 meters wanda yake da kyau. Gidanmu na gwamnati na Kaduna mun tara cewa kotu za ta anshe don wani ya kai mu kotu yana bin gwamnati kuɗi. Gidanmu na gwamnati na nan Abuja, ko da muka shigo kai, wato don ƙasƙanci a ce ka yi gwamna shekara 4 amma wai za ka bar gida ka tashi ka kwashe duk kayayyakin da ke gidan nan. Kai ko gas kuka guda ɗaya wallahi tallahi babu a gidan nan, duk an kwashe. Gidan gwamnati an sayi motoci na fiye da biliyan 13, wallahi billahi ko mota ɗaya bai ba mana ba, ya ɗauke su. Ko da muka zo nan Abuja mun tare da kotu ta ba da samma cewa a rufe gidajen nan saboda ba mu biya haraji da ake bin gwamnati. Yanzu haka hukumar haraji ta ƙasa da ke nan Abuja ta aika cewa tana bin mu biliyan 18, wanda duk kwangilolin da aka bayar a lokacin nan Gashi fa ya kamata a biya, kuma an ce an biya ɗin, amma ba a biya ba. Ka duba gidan jirgin sama. A lokacin da aka ba da kwangilan nan biliyan 11,500 ne, an zo an ɗauki biliyan 6,600,000. Mun kira kamfanoni guda uku masana wanda suka kwarance na duba harkar filin jirgi, dukansu kowanne ya ba da rahoto cewa aikin da aka yi bai kai kashi 20 ba. Wanda idan ka duba kuɗin da aka ansa nan ya kamata a ce an yi kashi 60 da wani abu, ba a yi ba. Kai abubuwan ma wasu hankali bai ɗauka. A cikin gidan gwamnati yanzu haka akwai kwangila da aka bayar ta biliyan 80 ko 90 ba a yi ayyukan ba. Za mu ɗauko duka hotunan, za mu nuna wa duniya, za mu nuna duka bococin da aka biya. Ka duba rashin hankali, ka ba da wai shin ma menene hujja a ce wai za ka gina gidan gwamna a ƙananan hukumomi 14 a cikin garin Gusau, wanda yake duk inda za ka je local government wadda tafi kusan nisa shine Gumi, a ce ka yi awa 1.5. Sau nawa gwamna zai je ya kwana a Tsafe ko Bungudu ko Ƙauren Namoda ko Shinkafi ko Birnin Magaji ko Zurmi?
Kana nuna duk waɗannan ƙananan hukumomi an gina gidajen?
An ba da kuɗin, an biya kashi 90. Duka hujjojin suna nan mun nuna ma duniya. To hauka ma, wai gidan da ba gama ba, amma an ɗauki kuɗi fiye da biliyan 1.600 wai na sa kujerun gidan, gidan da ba a gama ba. Yanzu akwai wurare irin su Gusau Hotel, Farida Hospital, King Fahd Hospital, Catering Rest House Gusau, wanda an je an rushe su, an ba da kuɗaɗe amma ba a yi ayyukan nan ba. Duk za mu gaya ma duniya don su gani. To amma wai yau wannan shine har wai za a zo a ce wai an ba shi wani mukami a gwamnati. Saboda Allah, da gaske muke, ba ma tsoron za mu mutu, Allah zai tambaye mu. Talakawa aka ce a mai aiki. Ka je makarantunmu yanzu a garin Gusau, ka je asibitocinmu, wallahi billahi sai ka yi kukawa sun ka gani. Ba a magana talaka. Kowa so ki in ya zo kawai ya cika ajiyun shi shikenan, in ma kowa zai mutu ya mutu shikenan. Amana ce fa Allah ya ba mu, kuma za mu mutu, Allah zai tambaye mu ko ta ne.
Yanzu a cikin jihar Zamfara akwai abin da tsohuwar gwamnatin ta bar maka ko kaga ta yi ya zama akalla abun a yaba ne cewa eh, an yi wa al'umma aikin, an riƙe amanar da aka ba da wa masu mulki?
Umar, tun ma kafin in hau, lokacin da nake gudanar da kamfen, na zagaye duka ƙananan hukumomi guda 14. A ko'ina na tambaye don Allah don annabi, ina son ku nuna min aiki ɗaya wanda aka yi muku na miliyan 200. Babu shi. In kuma akwai shi, a zo a nuna mana.
To yanzu idan babu wani abu kacokan da aka yi da waɗannan dubban miliyoyin, shi ina suka shiga ne? Kuma in an san inda suka shiga, me ake jira ba a karɓo ba idan ba bisa ka'ida aka fitar da su ba?
Tun kafin wani lokaci shi yasa hukumar EFCC ta fara bincike, da kuma ta bincika ta tabbatar da cewa eh, kuɗin nan an ɗauke su, wa'ansu an sai gidaje a nan Abuja, gidajen suna nan sun nuna su. Kuma duk inda kuɗin nan suka shiga an bi ƙididdigi, an ga wasu an kai wajen 'yan canji ne, wasu kuma an aika ma wani ne, wani shi kuma ya biya wani mai gida. Duk hujjojin suna nan. A bar su su yi aikin su, su yi bincike, su zo su gaya ma duniya cewa ga abubuwan da suka bincika, ga abin da ya faru. Amma wai an je an kai su kotu akan cewa wai ba su da hurumin su bincika. Shin idan ba wai ka san kai wani abu, tsoron me kake ji a bincike ka? Ka bari a bincike ka mana, ai tsakaninka da su ne, me na tsoro?
To idan ita gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta mai da hankali a bincika ba ko kuma a dire binciken da hukumomin tarayya suka fara ba, me ita gwamnatin jihar Zamfara za ta yi domin ta bi kadin waɗannan duban miliyoyi? Don ga da kake faɗin ba su suka nan, idan ba an su kuɗin nan ba, an yi kuɗin da jihar ke samu daga gwamnatin tarayyar Najeriya za ta iya ku biya ba su suka nan kuma ku yi ma al'umma aiki?
Yanzu kamar yadda na gaya maka, na farko Allah ya sa mun gama biyan ma'aikata albashinsu, ba wanda yake bin mu ko kwabo. Kuma tun da muka hau gwamnatin nan babu rana ko wata ɗaya da mu biya su albashinsu ba. Na biyu, yanzu idan ka je garin Gusau akwai ruwa. Idan ka je duka ministry ministry yanzu akwai wuta. Yanzu haka mun fara aikace-aikacen cikin garin Gusau na kan tituna da makamantansu. Yanzu ranar Litinin Allah ya kai mu, mun ba da ayyuka na gyara makarantun primary da secondary school a kowace ƙaramar hukuma A kowane gari mun riga mun je mun duba, mun bincika, mun ga kowanne guda nawa ne. Akwai local government za su samu wajen guda 40, irin su Shinkafi da irin su Gusau. Akwai wanda za su samu 20 da makamantansu. Duka tsarin mun yi, kuma za mu fitar da su, kuma za mu nuna ma duniya su gani. Na farko kenan. Yanzu mun ɗauki asibitoci guda shidda wanda za mu inganta su, mu mai da su center da duk wani wanda bai da lafiya ta wajen yankin tsakiya ne, central kenan, Gusau, da yankin Ƙauren Namoda da yankin su Mafara zuwa Gumi. Mun ɗauki guda shidda za mu gyara su don ba al'umma sauƙi. Yanzu haka mun sami kyauta na magunguna daga America wanda duk za mu kai su asibitoci yadda talakawa za su samu.
Idan ba suka ya bar muku, kamar jihar ta zama turun bashi, ina ka samu kuɗin da kuka shirya ko kuka fara waɗannan ayyukan da kake ambata da biyan basussuka?
To, kayi magana nan. Wato ga tunanin al'umma shine cewa in zauna cikin garin Gusau ina kallon su suna kallo na, mai zuru, idan shekara 4 ta wuce a ce Dauda bai aikin komai ba. Kamar yadda ka sani ne, yanzu dole ne in fita wurare daban-daban ina nema. Na farko da nake maka magana, asibiti, wannan ba kuɗin jiha ba ne ba, a'a, mun je mun kai kuka ne ga wanda muke ganin za su iya ba da tallahi. Muka gaya masu irin matsalolin da muke fama da su a America, su suka ba mu wannan magunguna. Na zauna da su Bill Gates, na zauna da Dangote Foundation, wanda da duk sun guji Gusau akan cewa na ɗaya sun ga cewa duk taimakon da suke bayarwa maimakon ya je ga talakawa bai zuwa a jihun wasu yake, sauraka sun cire ba tallahi. Wanda na zauna da su ne musu a rantsuwa da alkawari akan cewa duk abin da aka bara, wallahi billahi zai isa ga talaka. Na farko kenan. Na biyu, wannan kuɗin da nake gaya maka cewa za mu yi gyare-gyaren makarantu ba kuɗin gwamnati ba ne ba. Shi ma ƙoƙon bara ne na je na kai ma wata ma'aikata akan cewa ga irin matsalolin da muke fama da su a jihar Zamfara, wanda kuma na yi alkawarin akan cewa zan yi ayyukan nan idan ma su za su zo su yi, na yadda zo su yi. Sai suka ce min abin da ya sa suka cire hannunsu a Zamfara, da in sun zo za su yi sai a fara tambaya cewa wai nawa ne za su samu. Na ce to wallahi billahi bana son kwaban kowa, ku zo ku yi wannan aiki. Shekaran jiya na yi magana Dangote, akwai tallafin da suke bayarwa mata wajen 5,000 za a taimaka masu. Da an cire Zamfara, amma na kira shi na ce mashi, ranka ya ka taimaka mana. Ya ce to wallahi Dauda, saboda kai na yadda na ba da umarni nan da sati 2 zan aika tim ɗina. Kawai abin da nake so shine ka tabbatar mun cewa ka ba su tsaro da za su yi wannan aiki. Yanzu haka asibitocin da muke so mu gyara, akwai hukumar UNICEF. Na je America, New York, na zauna da su, na gaya masu irin matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara. A lokacin ne suka ba mu dala 400,000 akan mu zo mu fara gyare-gyaren asibitocinmu, wanda shine kuɗin nan za mu yi amfani da su mu taimaka ma kamar irin su School of Nursing, School of Health Technology Tsafe da sauran asibitoci. Saboda haka yanzu in ina zaune a Gusau, duk wanda muke neman taimako zai ce maka ba zai iya zuwa Gusau ba don bai da tabbas cewa zai je da lafiya. 'Yan ma Najeriya kenan, ballantana 'yan ƙasashen waje. To haka zan rungume hannuna su talakawan alkawarin da ya musu fa.
To yanzu wane tabbaci kake da cewa tsarin da ka yi na tallafin nan ko ɗaukin da aka samu daga yankuna da mutane da ƙungiyoyi daban-daban zai kai ga talakan, jami'an gwamnati ba su wawure ba kamar yadda ake zargin suna yi a jihohi daban-daban?
Ai ita kanta gwamnati yanzu ma nan mane mata garan bawo, wanda kuma na gaya masu duk wanda ba zai aiki tsakanin da Allah ba, wallahi billahi zan kore shi. Kuma duk aikin da na bayar, na ce wallahi duk wanda na ji cewa ya je ya tambayi dan kwangila cin hanci, na ce wallahi bakin aikin shi. A lokacin da muka zo mun samu cewa muna da permanent secretary guda 48, wanda ko gwamnatin tarayya ba ta da wannan permanent secretaries. Amma ɗan ƙaramin jiha irin Gusau, Zamfara, wai a ce kana da permanent secretary guda 48. Na rage su, na mai da su 23. Ministry mun samu guda 28, na zabge su, na mai da su 16. Yanzu abubuwan da ke faruwa, idan ka duba ma'aikata da ake biya albashi, akwai wallahi Umar wanda yana ansar na local government albashi, yana ansar na jiha, yana ansar na gwamnatin tarayya.
Akwai wanda yana ansan na jiha ta gwamnatin tarayya da na jiha. Akwai wanda yana ansan na jiha da local government. Kai, akwai wa'anda da muka duba sai muka cewa wani yana ansar albashin wajen mutum takwas, wani har mutum 10. To duk muna nan muna masu garan bawa, muna kawo gyara don inganta kanta aiki don kasancewa kuma duk wanda ya zo yanzu na gaya musu ga yanda nake so aiki, ko ka yi ko ka bari, ya rage gare ka. Sannan shin idan ba a kawo canje-canjen ba, su sauran yara waɗanda suka gama digiri ya kake so ka ɗauke su? Shin mutanen nan da duk muke tare da su yau shekara 25 kenan, su ne za su dawwama suna wannan aiki? Su yaran me za su yi? Sannan da suke aikin nan cewa shin akwai wani canji da aka kawo? Yau idan ka duba a jihar Zamfara, kusan kowane alƙalma na rayuwa mu ne a ƙarshe. Institute ne mu ne sama number one. Ilimi mu ne na ƙarshe. Kiwon lafiya mu ne na ƙarshe. Kasuwanci mu ne na ƙarshe. Inganta al'umma mu ne na ƙarshe. Haka za mu ci gaba da yin abubuwa? Sai a ce kuma ba za a yi gaskiya ba? To wallahi tallahi duk wanda ba shirye yake da yi gaskiya ba, wallahi sai da ya bar aiki.
Yanzu waɗannan ƙananan alhakin da za a kira su masu ansa albashi na mutane da su kaɗai wanda kun samu tabbaci?
Za mu hukunta su. Ai na ce dukka za mu buga sunayensu don duniya da al'umma su gani, ba wai ƙazahi ba ne. Wallahi kamar na ce babu wanda zan mu ƙazahi, dan na san zan mutu zan gama da Allah kuma zai tambaye ni. Duk wallahi billahi abin da na faɗa akan gaskiya nake, ba ƙarya.
To ina ganin saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa da ya zo muku daga nan gidajen rediyon Vision FM da kuma gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, inda muka karɓi bakuncin gwamnan na jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. A madadin shi da sauran abokan aiki suka taimaka shi ne zo gare ku, Umar Faruk Musa a madadin sauran abokan aiki ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.